Tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 20 ga watan. Wa tadhakurihim ma kana bainahum fi dunya, abin da ya kasance tsakaninsu na alkhairi wanda ya gudana a duniya, su tuna juna, su tuna alkhairai, su tuna haɗuwa ta duniya, wanda wannan yana tabbatar maka da cewa ‘yan aljanna waɗanda Allah ta'ala ya rubuta su ‘yan aljanna ne, su ne dai waɗanda suka yi wannan aiki a duniya, kuma bayan sun mutu sun ritattake, sun rididdige, da Allah ya dawo da su, sai ya dawo musu da sanin duk wani abu da suka yi a baya kafin su mutu, su ratattake, su rududduge. Qala ta'ala, malam ya buɗe zancensa da maganar Allah mafi alkhairin zance: wa man asdaqu min Allah qila, ba wanda ya fi Allah gaskiyar zance. Wa man asdaqu min Allah haditha, ba wanda ya fi Allah gaskiyar magana. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu, hum ulul irfani. In an ce ilimi, shine Allah ya ce, ko manzo ya ce, ko sahabbai sun ce. Shi Allah shine mai asalin magana. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan doron fahimta da wani abokin zama, wani abokin harkar duniya ta haɗa wanda ba musulmi ba. Ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin, yana cewa a yanzu kai har yau kana cikin masu gaskatawa me? A idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamadinun. Ka yadda cewa wai idan mun mutu muka kasance turbaya, muka kasance ƙasusuwa, mu wai za a yi mana wani sakamako daga baya? Qala hal antum muttali'un. Sai shi wannan muminin ya ce wa abokansa ‘yan aljanna, shin kuma ba kwa zo mu tsinkayo shi ba? Shin ba kwa zo mu leƙo shi mu ga halin da yake ciki ba? فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Sai ya leƙa ya tsinkaya, kawai yana leƙawa ba wanda zai gani sai shi, sai ya gan shi a cikin tsakiyar jahim. Qala tallahi in kitta laturdin. Sai ya ce rantsuwa da Allah cikin mamaki, lallai kai, lallai ƙiris ya rage nima da ka ɓadda ni. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Ai ba dan ni'imar Ubangiji na ba, nima da na kasance cikin waɗanda za a halartar a cikin wuta. Haka malam ya kawo wannan ayoyi a suratu Was-Saffat daga aya ta 50 zuwa ta 57. Dangane da ƙira'o'i da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙira'o'in da aka rawaito su daga sahabbai Ridwan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka karɓi mafi yawan su daga gurin sahabbai kamar bakwai ko zuwa 10, wanda sun hada da Ubay ibn Ka'ab, aqra'u hadhihi al-umma, da Sayyidina Zaid ibn Thabit, da Sayyidina Ali, da Sayyidina Ibn Mas'ud, da Sayyidina Salim maula Abi Hudhaifa, da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, da Sayyidina Abu Darda Uwaymir al-Ajlani, Da Sayyidina Uthman ibn Affan ridwanullahi alal jami' da kuma sauran sahabbai irin su Abdullahi ibn Sa'ib al-Makhzumi da sauransu da sauransu. Sun karɓa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da su kuma almajiransu suka karɓa daga wurinsu irin su Alqamatu ibn Zaid al-Yazid al-Hanafi, irin su Masruq ibn al-Ajda, irin su wato Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, irin su wato ainihin irin su Abu Abdurrahman as-Sulami, irin su wato Imam Ibn Kathir al-Makki, su Abdullah ibn Amir ash-Shami, wanda su kuma qurra'u as-sab'a ko al-ashara suka hada da Imam Nafi' ibn Kathir, Abu Amr ibn Amir, Asim, Hamza al-Kisa'i, Abu Ja'far, Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami al-Basri, thumma Khalaf al-Ashir. Waɗannan 10 kuma sun karɓa a gurin wa'ancan, wanda kowannen su yake da rawaye kamar yadda muka sha lalatawa. A waɗannan kira'o'i akwai ƙira'ar fa'aqbala ba'duhum ala ba'd, ita ce ƙira'ar Ibn Kathir qawlan wahidan, wanda tabi'i ne. Ita ce ƙira'ar Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, shi ma tabi'i ne. Ita ce kuma riwaya ɗaya daga cikin fuskori a riwayar Qalu, aqbala ba'duhum. Sai Imam Hamza ibn Habib, wanda yake yin tasghiri ko yake wato canza al'amza in zai sa ya tasalun, wato ya zanto shi kuma ƙira'a ce daga gare shi su Imran ibn A'yun, daga irin su Muhammad ibn Abi Layla, daga gurin su irin Ja'far Sadiq zuwa ga Ali Zain al-Abidin, zuwa ga Muhammad al-Baqir, Ali Zain al-Abidin, Sayyidina Hussein, Sayyidina Ali ridwanullahi an da kuma alaihim, da kuma Zir ibn Hubaysh, ko kuma Abu Abdurrahman Asim, Abu Abdurrahman Sulami, Zir ibn Hubaysh, Abdullah ibn Mas'ud, Ali ridwanullahi ala al-jami'. Qala qa'il, nan kuma qala qa'ilun, da Hamza da Warshu su ne suke jin su shida shida. Minhum inni kana, bayan Abu Ja'far da Ibn Kathir da Qalun a ɗaya daga fuskokinsa, Warshu qawlan wahidan shi ma yana silatu mimil tabi ana minhum inni, sai za ta shida. Inni kana li qarin yaqulu a innaka, ita kuma tana da qira'a wajen shida ayar kadai ko ayoyi biyu. Akwai qira'ar Qalun an Nafi' a innaka lamina musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman inna lamadinuna, haka Qalun ya karanta. Sai Warshu a innaka lamina musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman inna lamadinuna. Sai Imam Ibn Kathir da Bazzi da Kumbula rawayensa a innaka a idza mutna a inna, inda suka bambanta da Warshu mutna da kuma a inna. Sai kuma ƙira'ar Abu Amr al-Ala, Baz, Suri, Susi da Duri da Susi, a innaka a idza mutna a inna. Sai kuma ƙira'ar Hisham an Ibn Amir, shi yana karanta a innaka a, sai kuma idza mutna, sai a inna. Sai kuma ƙira'ar Abdullahi ibn Zakwan, a innaka idza mutna a inna, wanda kufiyun ma wato Imam Shu'ba, wato Asim, a innaka a idza mutna Shu'ba, a idza mitna Hafsu, inna a inna lamadinun. Sai Hamza ibn Habib da Khalaf al-Ashir, a innaka a idza, a innaka a idza mitna shima, sai kuma a inna lamadinun. Sai kuma Ali ibn Hamza al-Kisa'i shi ma a innaka a idza mitna a inna lamadinun. Sai kuma Imam Abu Ja'far a innaka Idza mutna a innaka idza mutna a inna lamadinun. Sai kuma Yaqub bin Ishaq al-Hadrami, a innaka a idza mutna inna lamadinun, rahmatullahi ala al-jami'. Shine a innaka, a inna, a idza mitna. Mun ga Imamu Nafi yana karanta mitna, haka a Hafsu yana karanta mitna, haka Khalaf da Hamza mitna, sauran kuma suna karanta mutna. Sai fara ehu, akwai fara ahu da fataha duka, akwai fare ehu. Khalaf yana karanta fare ehu da ra da alhamza duk ai musu a imala kubara. Sai Warshi kuma fara ehu takalil da ra da alhamza din kenan gaba ɗaya. Sai kuma Abdullah bin Zakwan da Shu'ba an Asim, su ma suna karanta fare ehu da imala kubara dukansu. Sai Susi an Abi Amr, sai kuma yana karanta fara ehu, su kuma re ehu, shi fara ehu, shi Susi an Abi Amr da shi da Khalaful Ashir. Sai Imam Yaqub yake karanta in kitta laturdini ithbati a wato ya as-sa'ida, rahmatullahi ala jami'a. Allah ta'ala ya ce fa aqbala ba'dhum, kawai yan aljanna na cikin tattaunawa sai wasu su fuskanto wasu, yatasaalun, suna ta tambayar juna, a ya aka yi kaza, ka tuna kaza, ban labarin haƙiƙar lokacin da abu kaza da kaza ya faru, amma na alkhairi. Domin duk sanda suka tuno abin sharri na saban Allah, bata musu rai, ba sa son wani. Ba a tono sharri wanda suka riga suka yi wa kansu da Allah ya riga ya kare su daga wani. Kamar yadda Ibn Qayyim din a cikin littafinsa Ar-Ruh ya kawo athar kan cewa duk wanda aka zari ransa, idan an yi an je, wato idan an zara ransa, cewar zai haɗu da, kafin a binne shi, zai haɗu da ‘yan uwansa wanda suka riga shi mutuwa. Duk wanda ya san shi amma ya riga shi mutuwa, sai su haɗu, sai ‘yan uwa wanda suka san shi a duniya su ta tambaye su san labarin duniya, ya iyalanmu, ya kaza, ya kaza. Yana cikin wannan tattaunawar sai wani ya tambayo wani ko wata, sai ya ce ai wannan ya riga ni mutuwa ko ta riga ni mutuwa. To sai su tsaye da zancen, tunda ba a gan shi a nan ba, yana can su ji suka suna illiyu. Allah ka sa mu cikin su. Kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, Allah zai tattauna da wani daga cikin aljanna, sai ya ce da shi, wane dan wane, ka tuna zunubi kaza da kaza, ka tuna zunubi da kaza da kaza? Ce ya Ubangiji, ba ka riga ka gafarta ba? Cikin jin nauyi da kunya sai Allah ce ai gafarta wadda ne maka ita ta sa ka zama nawa. Shine anuniya yake cewa wa yuhadiru ar-rahman wahidahum muhadarat al-habib, yaqulu ya ibn fulani, هل تذكر اليوم الذي قد كنت فيه مبارزا بالذنب والعصيان؟ فيقول رب أما مننت بغفرة قدما فإنك واسع الغفران. فيجيبه الرحمن مغفرة التي أدخلتك إلى المحل الداني. Sai Allah ya ce wa ɗaya, ka tuna al-yawm alladhi qad kunta fihi mubarizan bil-dhanbi wal isyan, ka tuna ranar nan da kake mun fito na fito da sabo? Ce rabbi ama mananta bi ghafratin, ya Ubangiji, ba ka riga ka yi baiwa da gafarta mini ba kidiman tuntuntuni, fa innaka wasi'ul ghufran, ai kai mai warwar gafara ne. Fa yujibu Rahman, Allah ya bashi ansa ce magfirati allati qad adkhalatka ila al-mahall at-tani, ai ba gafarta wace ce shigo da kai kusa da ni. Kamar yadda ya ce yuhadiru Rahman wahidahu muhadarat al-habiba, ma ubangijin rahama zai tattauna da ɗan aljanna ɗaya daga ciki, tattaunawa ta masoyi da masoyi. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. So da ka su dinga tattauno abin da wato suka yi a duniya. A cikin suratu wat-Tur, amma wani zai tambaya ya ce sanadin gafarta musu, Kamar yadda Allah ce fa aqbala ba'dhum ala wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqina famanna Allahu alaina. Wani ma zai dinga tambaya, ku ko me muka yi aka gafarta mana? Mu ko me muka yi? Kai me kai aka baka aljanna? Kai me kai? Duk gaba ɗaya sai su tuƙaƙe zuwa ga ansa guda ɗaya, sai su ce wa juna, a inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Ai mun kasance kafin yau a cikin ahalinmu a duniya muna cikin tsoro, ashafaq, ma'ana suna da'a, suna taka tsantsan, suna tsoro kada su zama 'yan wuta, suna kuma tsoro kada aljanna ta ƙwace musu. Wannan zai sa in suka aikata aikin 'yan wuta sai su garzaya su tuba kuma su ji ɗacinsa. In suka yi sakacin neman aljanna sai su garzaya su gyara abin da suka ɓata kuma su yi ƙoƙari su guje wa abin. To muna cikin wannan ishfaqi, famanna Allahu alaina, kawai sai Allah ya mana baiwa. Kaga ba aikin ba ne, ba tsoron ba ne, amma dai tsoron ya zama sanadi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat. Dan arna suna ganin muna tuɗa musu da dukiya da 'ya'ya, sun ɗauka muna tunkuɗa su cikin alkhairai ne. Balla yashkurun, a'a, ba su sani ba ne. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, su waɗanda tsoron ubangijinsu da khashiya da jin nauyinsa ya sa mushfiquna, suna tsoraci, suna taka tsantsan, suna bi da sannu. So da haka za su tambayi juna, me muka yi aka gafarta mana? Sai a ce rahamar Allah, inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Ai mu dama can mun kasance kafin yau muna roƙon Allah, muna bautarsa, mun san shi albarru ne mai kirki, wanda zai baka abu ka masa tsiya da abin, amma ba zai basa baka ba. Allah ne zai maka ni'ima, ya san in ya baka tsiya za ka masa da ita, sai ya baka kuma. Mai kirki kenan. Kuma in ka tuba ya yafe, ya san kuma za ka kuma yi. Mai kirki kenan. Allah ne kana cutar bayansa kuma yana ƙara ma lafiya. Mai kirki kenan. Allah ne kana yin sabo gare shi, ya hana, ka san ya hana, ya san ka san ya hana, ya bakka sai ma ka tara da yawa, sai ya tattala ka, sai ya tunkuɗa ka, sai ya sa kai aiki ɗaya, sai ce duk ya gafarta maka wannan zunuban. Albarru kenan. Arrahim, wanda jin kansa ba a kwatanta shi da na wani, subhanahu wa ta'ala. To so da haka za su dinga wannan. Qala qa'ilun minhum, wani mai magana a cikin su sai ya ce, inni kana li qarin, lallai ina da qarini. Kalmar qarin tana nufin abokin gwami, daga qarana yaqrunu qarinan, alqurana su ne jam'in su, aboki kenan. Galibi in ka ji qarinu to abokin tsiya ne, ba na alheri ba. Kamar yadda Allah ce, wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Ai duk wanda shaytan ya zama qarininsa, abokin gwaminsa, to ya nuna da abokin gwami. Akan ce qirnu, abokin gwami, shi ma qirnul majal, abokin da kuke gwabzawa a fage, sai a ce qirnu majalika fulan. Haka kuma qarin, aboki, amma galibi wanda ake tsiya tare da shi. Kamar yadda wani ya ce, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi, fa in kana dha khairin aw za sharrin fajanibhu sur'atan, wa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi. Yace kakka tambayi waye mutum, tambayi su waye abokansa, domin aboki kan yi koyi da abokinsa. In mai alkhairi ne to ka kusace shi, zaka alkhairitu. In mai sharri ne ko kai nesa da shi. Saboda ka galibi galibi in ka ji kalilu to zaka san zaka aboki ne ba na kirki ba, galibi aboki ne da ake samuwa ake saba wa Allah. Allah ka kiyashe. Shi yasa kira shi da ma'anar qarinu. Zai yi wa abokin aikinsa ne, ma'aikata ne suna aiki tare, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba yake gawa musulmi irin wannan kalma.
Da ya ga lokacin sallah yayi, ya je yayi, sai dinga mamaki, ka ana aiki ana cikin duty, kana ta wani sallah kaza kaza, irin wannan kalmomi. Ya ba da dukiyarsa fi sabilillah, yanzu kai ba abin da zaka samu ka fidda kuɗinka ka bayar haka. Yana tunanin cewa zai kaza, ya ga mace duk isarta da kyanta, iya so ba baya so ba, ya ƙaurace mata saboda yana tunanin in yi Allah zai kama shi. Allah ka more daga duniya sai ka yarda wani an tashi za a mutu, wani a taso ka, ta za a tashe ka? Ka riga ka zama kashi, ka riga ka rududduge. Wanda galibi wannan almulhidun su ne wanda suke da wannan. Amma za ka tar da Kiristoci ko Yahudawa sun yi ikirari da tashi gobe kiyama, na ma wannan bai shigar da su musulunci ba. Kamar yadda na ga wani ya zama ma mai cikin ɗan da'awa a musulmi, ina ga ko a masu yake zauna mata sunan shi, asalinsa ɗan zamani ne, ɗan damba ne ma irin na wannan boxing ake cewa ko me, yanzu ya tsaye da gemu da waye. Yake faɗa a bada labarin shi, ya ce wata rana ko a Masar ne yana cikin taxi, sai wani ya gan shi tun daga kalar, sai ke cewa wannan ya gan shi alamar ɗan bature ne, ya ce wannan daga Turai yake? Eh, ce ka wata ƙasa, sai ce ai Zamani. Sai ke girmama abin irin ai su suna jin daɗi, ai su suna kaza suna kaza. Sai mamaki, ya ce a wannan duk ƙarya ake nuna muku, haƙiƙar rayuwar a ciki suna nan akwai wahalhalu zamani ba. Ya ce akwai wanda suke cikin masifa da wahala 'yan ƙasar, amma duk inda za a nuna muku a TV sai a je a nuna muku inda ake jin daɗi, ake walwala, ake nuna mu 'yan ƙasar mu muka san halin da ake ciki. Ya ce ni'imar musuluncin nan duk ta fi mun wannan ƙyale-ƙyale. Sai yake ba da labari cewa akwai lokacin da babansa, tun da ba musulmi ba ne, sai ya dinga gaya masa, ya ga iya taka tsantsan, yana cewa kai wai komai da an zo ka ce haram haram haram, ka hana kanka sakewa, ka hana kaza, ga abokin ka nan wane da wane suna shakata, suna wanda suka so, suna more rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. A nuna masa da yake abokan da ba musulmi ba sun fi shi jin daɗi saboda ba su kayyade wai ba su kayyade kansu da wasu haram haram ba. Ya ce da babansa ya faɗi wannan maganar, ɗayan da ya buga mai misali da shi, ba a yi sati 2 ba ya ƙoƙarin kashe kansa, duniya ta ishe shi, damuwa ta ishe shi. Ya ce baba, ga mutum da kace yana jin daɗi, ya fi da jin daɗi na waye, yana ƙoƙarin zai kashe kansa, daɗi ne zai kai shi haka? Masifa ce ta buge shi, ya rasa yadda zai. Mahallin shahid, kaga ai sa suke masa wai kana wani haram haram, ya san me yasa ya bar haram, kuma ubangijin da aka bar haram ɗin dan shi zai yi sakamako. Kuma a nan duniya ma yana saka musu da wani jin daɗi wanda suke aikata haram ɗin wallahi ba su jin sa. Sannan ga aljanna can, ga ni'ima, yana ji yana kallo saboda Allah ya hana ya ƙi. In kuma tsautsayi ya sa shi yayi ta jin ciwo da raɗaɗi, wani kuwa ko kuɗin waye zai amfana da shi, amfaninsa da yake so ya ba ruwansa da cewa za a yi bincike ko ba za a yi ba, ba ruwansa. Wani kuwa mace sai dai in bai keɓanta da ita ba, kowa ce ce zai kuma hankalinsa ya kwanta, ya yi bacci har ya farka, har gari ya waye bai farka ba, baya tsoron komai, bai tsoron ya wuce a wannan daren, bai tsoron kar a kama shi da abin da ya yi. Wani ma cikin daren zai fita sata, in ya mutu bai tsoron ya je gaban Allah, me ya fito da kai, me akan me ka mutu, me ya kashe ka. Wani bai tsoron ya ɗau makami da sunan faɗan daba ya yi kan ɗan uwansa, bai tsoron faɗin Annabi alaihi salam da ya ce idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Sanda aka kuskura musulmi da musulmi kowa ya ɗau makami suka yi fito na fito ga juna, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan shi ya kisa, amma wannan ba shi kashe shi aka yi ba, amma ita wuta. Ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, saboda a ransa ya kulla sai ya kashe dan uwansa, yana sa wannan a ransa ya zama kafiri, dan wuta ne, zai je wuta kawai saboda zub da jinin musulmi. Wani ka haka zai kashe wasu ya je kwanta ya bacci, la ilaha illallah. Ya manta ya kashe, in magidanci ne, ƴaƴansa suna nan a cikin zulumi, matansa suna nan a cikin zulumi, ƴan uwansa suna nan a cikin zulumi, amma shi sai ya bacci a daren. Ƴan uwansa duk wanda suke amfana da shi ya jefa su bala'i, rashin wani iyayensa waye, da duk wanda yake moruwa da shi, da duk wanda ya saba ganinsa zai shiga takaici. Dan ka san a rayuwa in ka taɓa abu ɗaya na Allah, ba wai mutum ɗaya ka taɓa. Duk sanda ka taɓa rai, ka san cewa ka taɓo al'ummatai da yawa, wanda wannan duk al'ummar da suke da jibi da wannan ran, gobe kiyama za su nemi haƙoƙinsu akan gobe kiyama. Me ya kai ka?
Haka kuma wasu je su wawake dukiyoyin mutane, sakamakon wawakar mutane su faɗa masifa. A wannan sakamakon wato gurgun shugabanci da zartar da wani abu ya sabauta wani ya mutu saboda bai samu abin da zai ci ba, sai ka shirya me za ka ce wa Allah. Ya sabauta wani da shi da yayansa su kwana ba su ci ba, mata da abubuwa da irin makamantan wani. Saboda haka kaga irin wanda kamar suke abin da suka ga dama na kama karya a rayuwa, kamar ba su yarda da wannan ba. A innaka laminal musaddiqin, yanzu kai ka gaskata sallah, kana wani sallah akan lokaci, har wani tsoro kake yi in baka yi ba, har wani tashin hankali kake in baka yi ba, mahaifinka ya sa ka abu baka yi ba, kai ta jin ciwo, wani ko ba ruwansa, ko ya hana shi ko ya sa shi dan bai yi ba, wani abu a ransa kai. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa ya ce ba za a taɓa daidaita mutanen da suke abin da suka ga dama a rayuwa da waɗanda suke bibiyar shari'a, suke taka tsantsan, ba daidai suke ba. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihat kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Kai wa ganinka, in ji Allah, wai za mu ɗauki wanda suke imani suke aiki na ƙwarai, aikinsa ya ga ina da abin da Allah yake so ya yi, in dukiya ya samu so yake ya ga ya kashe ta a inda Allah ya ce a kashe, saboda ya yi imani za a tambaye shi a ta hanyar mai ka nema. In ya kashe za a tambaye shi ta hanyar ina ka kashe, ba dukiyar ne ta dame shi ba, a'a, ta wace hanya zai nema. Ya yi imani ubangijin da ya ba wa wanda ya bi karkatacciyar hanya, shi ma ya bi miƙaƙƙiya zai ba shi. Sannan in ya samu, ba wai shi yake da ita yadda ya ga dama ba, a'a, me Allah yake so a yi da abin? Shin wata dama ta bayyana ta addini kuma ina da damar in taimaka, kuma Allah ya san ina da dama na ƙi, shin wannan zai ɗaya da wanda shi kawai ina da ya samu yake, ba ruwansa da ya halatta ko bai halatta ba? Kuma ina da in dai bukatarsa ta hukunta ya kashe, ba ruwansa in an je gaban Allah ya yadda a tambaye shi me ka saya da kuɗin, me ka biya, karuwai ka ba, ‘yan daudu ka ba, mawaƙa ka ba, maroƙa ka ba, a'a, ‘yan fashi ka ba, ko ma ‘yan daba ka ba, kace su zai da hankulan mutane, za ka yi bayanin kuɗin da ka fitar kai wannan. Bima kasabat, bima qaddamat aydikum kenan, abin duk da hannunka ta gabatar. Alladhina amanu wa amilus salih kal mufsidi, ɗaya suke? Kai ka ɗauka Allah zai sanya kamar wanda suke barna fil ard? Shi kawai ya fito barna ce, domin duk wanda zai sako barna ce. In sata ce, a garin satan nan ya cutar da wasu, barna ce, kuma in ya tashi farau-farau banza a garin iska yake kare. Sannan in lalata ce, duk sanda izina da wata ya bata mata rayuwa, ya cuci iyayenta, ya cuci 'ya'yanta, ya cuci 'yan uwanta, banda ita karan kanta da ya cuce ta. Mufsidina fil ard. Haka kuma in ya zo in yana son abu, kowa ba ya rasa zai iya kwakwashewa. Kal mufsidina fil ard am naj'al muttaqin, wa ko kun ɗauka za mu ɗauki mu sanya rayuwa masu takawa, masu tsoron Allah, wanda yake duk abin da zai yana taka tsantsan, in kuma yi ba daidai din hankalin sai tashi, ya zanto kal fujjar, kamar fajiri. Ma'ana Allah ba zai taɓa haɗa su yi rayuwa iri ɗaya ba tun daga duniya. Wallahi rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce ba, zuciyoyinsu da bugun zuciyoyinsu ba iri ɗaya ba ce ba, nutsuwarsu tun a duniya ba iri ɗaya ba ce ba, ran da za su zo mutuwa nan ma ba iri ɗaya ba ce ba, kwanciyarsu a kabari ba iri ɗaya ba ce ba, da an je tashi alƙiyama gurin tsayuwar kowanne daban, gurin zaman kowanne daban. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah ce da kanku za ku ware kanku masu laifi, ku matsa, ku rabu daga cikin mutanen kirki, da duk bala'in da zai same ku ya same ku kadai. Allah ka kiyashe. To saboda haka suna faɗin irin wannan, a idza mitna, a in mun mutu, wa kunna turaba, mu koma ƙasa, wa idama, ƙasusuwa fa, a inna lamadinun, kuma wai har a raya mu kuma a saka mana abin da muka yi. Ka gani, sun yi amfani da hankali.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa daraba lana mathalan. Allah ya ce wai dan rashin hankali mu dan adam ke buga wa misali. Wa nasiya khalqa, banzan ya mance halittarsa, da shi babu ne aka yi shi. Qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim, wai iya cewa ba ya isa ya raye kasusuwa bayan sun rududduge. Nan man ɗin istifhami ne da ma'anar korewa, ai ba wanda zai yi haka. Allah ya ce in ma a hankaltan ne, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Ai ka ce masa wanda ya farar da ita daga babu shi zai kuma raya ta. Da akwai, yanzu abu an san shi ga gurbinsa, dawo da shi ne ya fi sauƙi ko ƙirƙirarsa daga babu? Ƙirƙirarsa daga babu ya fi wahala a wajen ɗan adam. Allah ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Ai da halittar ku daga babu, da aka taho da ku da kaɗan da kaɗan har kuka ƙare, da ran da zai taro ku lokaci ne duk ku tashi, wallahi kamar rai ɗaya ce a gun Allah subhanahu. Yace fa inna ma hiya zajratun wahidatun fa idha hum bisahira. Ai tsawa ce ɗaya tak, sai ga su a farfajiyar alƙiyama. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah da zarar ya so komin abu, komin girmansa, komin kankantarsa, ta dai masa kun fayakun, sai kasance. Wa ma amru sa'ati illa kalam'il basari aw huwa aqrab. Kai, ai lamarin tashin kiyama a gun Allah kamar kifta ido ne ko abin da ya fi kusa. Abin nan da rawo da mutane da aljanu da duk abin da suka rage, yadda ka san kifta ido a gun Allah suke, ko abin da ma ya fi haka kusa kai ba za ka gane shi. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Allah ya ce lamarin mu ai ba lamari kamar abu ɗaya ne tak, kamar kifta idanu yayi ya gama, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ce mu ake buga misali shine idan mitna, mun mutu. Kaga wannan mutuwa hakika ce da ba mai musunta, kowa yadda za a mutu. To abin da zai biyo bayan mutuwa a nan ne aka raba tsakanin mu'minai da kafirai. Wa kunna turaban, muka zama ƙasa. Ashe dan adam ya san zai koma ƙasa, kowa ya san zai koma ƙasa, tunda ita ce asalin, daga ita aka yi ka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ai daga ƙasa muka halicce ku, da kuma cikin da za mu mai da ku, kuma daga cikin da za mu fito da ku wani lokacin na daban. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah daga ƙasa ko ya ƙirƙiro ku, ya tsintsiro. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum min Adam wa Adam bit turab. Ai dukkan ku daga Adam ne, kuma Adam ai daga ƙasa aka yi shi gabaki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Wa idama, suka ce mu zama kasusuwa, domin kashi shine abin da yake dan dadewa akan sauran gaɓaɓuwa, shi ma din zai diddige, shi ma zai koma alli. Me da aka rawaito ɗaya daga cikin kafirai, ko Walid ibn Mughira ko Asim bin Wa'il, ya ɗauko ƙashin da ya bushe ya zama alli, ya zo gaban Annabi alaihi ya murje shi, ya ce yanzu wai kai ne kake raya wai za a tashi wannan ƙashin? To nan ne ayar ta sauka, wa daraba lana mathalan, wai mu ake buga misali, wa nasiya khalqahu, ya manta halittarsa, iya cewa man yuhyi idama wa hiya ramim, wa zai iya raya kasusuwa bayan sun diddige? Da ni da kai da su gaba ɗaya sunan wata rana kashi. Tsufa za ta shafi kayanta. Hariri ya ce ka anni bika tanhat ila lahdi wa tanghat wa qad aslamaka ar-raht ila adyaq min sam hunaka al-jismu mamdud liyasta'qilahu ad-dud ila an yankhar al-'ud wa sara al-'azmu qad ram. Yace Allah sarki, ai kamar kai da na kura ma ido sai na ga kanan tiri tiri an ɗauko ka, bika tanhattu, ka gangaro ila lahad, ka tafi ramunka na kabari. Wa tabgat, amma tsoka, wa qad aslamaka ar-rahat, dangin naka su ne suka miƙa ka ila adyaqa min sam, Ramin da ya fi kafar allura kunci. Hunaka aljismu mamdud, a nan za a je a miƙe gangan jikinka. Liyasta'kila hudud, sun kai ka ne nan tsutsa ta ci abincinta. Tsutsa tana nan tana neman abinci, yunwa take ji, an kawo mata abinci. Sauran ƙwari su ma da ƙwanƙwamai suna nan suna jira a kawo sabuwar gawa. Akwai cikin ƙwarin da kake rayuwa da su, su ɓeranka, su gurgunka, su abinka, wani buƙatarsa ka mutu ya samu ƙwayar ido ya ci abincinsa, ya tsotse wannan ruwan, shi abincinsa ke. Wani gwanintarsa fasa kayan ciki ya ciwo wato ainihin hanta, shi ne abincinsa kenan. Wani ƙwaƙwalwa ce abincinsa, wani, wani, wani. Wasu ‘yan uwa sun taɓa kama gafiya a kusa da wata makabarta suka yanka, sai ga yatsu ƙwaya uku a cikin ta na mutum. Fata-fata take yanka ita, an kai mata abinci kawai ta ci ta ƙoshi. Allahu akbar. Wannan mutum ko sarki ne, ko malam ne, ko profesa ne, ko wa, ita dai abinci aka kai mata. Kan tsutsa ta yi nata, ina kake da kyan gani bayan satin ka guda a kabari? Ina za ka yi daɗin gani? Cikin idon ka fal da tsutsa, bakin da ake ta sa mai burush da waye da waye cika da tsutsa, hancin ta zazzago, la ilaha illallah. Ciki kuwa ya riga ya abin da yi. Kwanan nan wani ɗan uwa ya rasu daga dare, ba a san ma rasuwarsa ba, amma kan gari ya waye har cikinsa ya kumbura. La ilaha illallah. Shi kenan fa, cikin da kake ta damuwa ka sashi abinci, ka sashi abinci, wuni ɗaya yake lalacewa kamar. Wani mai hikima ya ce, gaɓaɓuwan da ɗan adam ya fi damuwa da su, da kare su, da ba su kulawa, da kashe kuɗi da waya kansu, su suke fara lalacewa a kabari. Fuska take fara zazzagewa, ciki kai shi ke fara kumbura ya fashe, fuska ta abubuwanta, hannaye farata su zazzago. Daga nan kuma wanda ka kai ɗin sai zanto ba shi ba ne ba, ya zama wani abu. La ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da imani. Kowa na nan yana jira. Kashi ne. Malam Na Mangi yake cewa, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu mai yafi kyau ka zaɓa, kan ba farali da nafila ba. Ai damani ne faruwarka, kuma mushe ne ƙarshenka, kuma najasa ke ɓal cikinka ko tsatsakinka, mai ya ƙarfafa taƙamarka, kan ba ruɗu da kangara ba. Kowa imani wannan. Idza mitna, mu mutu. Kai da kake cewa mu mutun, za ka mutu, wanda bai yadda ba zai mutu, zai mutu dai lokaci kawai. Wa kunna turaban, duk gida-ginan da kake ta yi mu zama ƙasa. Shi yasa wallahi ba mai hankali ba ce wanda ya damu da wancan gidan. Kaga ana ta mamaka gida, mutum ɗaya ya gina estate, ya gina estate, ya gina can, ya gina can, ya gina can, kuma duk ya tafi ya bar su, a bar wa magada zai ta faɗa. Ya tafi ya bar su, shi ko wancan ya samu ya yi alheri, ya samu ya yi alheri, ya samu ya yi alheri. Akwai wani wuri nan hakan an yi tafiya, wasu mutane ne bayan Allah suke neman kuɗi ba don su gina ƙasa ba, sai don su taimaka su yi alheri. A kulli yomin, kuma bayan ƙasar nan ba ne, sukan yi abinci sama da na mutum 10,000 kullum. Ina gaya maka wannan zancen na mutum 10,000. Amma kusa da su mutanenmu, 'yan ƙasarmu, sai zuwa ake ana siyan manyan gurare, ana gina estate estate. Na ce la ilaha illallah. Kaga abu a fili, wa'annan suna ta gina can, duk kuma ba an yi imani da abu ɗaya. Sun yi imani wancan can za a tafi, su ma wannan su imanin can za a tafi. Amma wannan kawai zuwa yake yana zuba kuɗinsa a ƙasa, yana ta gine-gine, yana ta can, yana zuba hannun jari a can, ya iya zuba a lahira. Irinsu kuma a zo ko masallacin da suke amfana, in an zo neman taimako 1,000 ce, in ya ba da 1,000 magani yake ya taimaka. Ga hanyar Allah, addinin Allah yana da buƙatar mataimaka. Shi ma kamata ma mutum ya dinga jin tsoro, anya ko ba Allah ne baya buƙatar dukiyarka? Kuma hakan ne, idan Allah bai san dukiyarka ba, zai so ka ɗebo ƙazantarka ka zuba masa addinin sa ba. Saboda haka ka je ka riƙe ƙazantarka, kuma addinin Allah, Allah zai daga kayansa, zai taimaki kayansa. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun.
In baka yi ba ma, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In baka yi ba ma, Allah zai sa wasu su yi kuma ba irin ka ba. So da haka in kana neman macewar zuciya, kun imani da makoma ɗaya, kun imani da kowa zai samu sakamakonsa, amma kai ka zo kai ta sayan motoci, gidaje, riguna, kana ta abubuwa, shi kuma wancan yana ta ciyar da mutane, yana taimakawa bayi, yana kaza, yana kaza, kuma dai dukkan ku gaba ɗaya makoma ɗaya za ku tafi ku je, shi ya ga nasa abin da ya kai, kai kuma ka tara ka bari, ka tafi ka bar shi, kuma a maka hisabi a kai duk abin da ka tara. Shine abin da zaka ji malam dan wato huɗuba, tsohuwar huɗuba ta masallacin sarki ko ce masallacin ƙasar Hausa, ana gaya maka: halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihuha humumun wa balwa. Ita duniyar nan da kake gani, halaluha hisab, duk wani abu da ka tara na halal ita ake wa hisabi, wa haramuha iqab, da ka tara haram ka wutar da mala'iku, ba wani hisabi. To wa zai zo ya auna ta? Dama ba ta hanyar da ke ku ɗauka ba, sai dai a maka hisabi, sakamakon ta biyo baya. Wa mutashabihuha humumun wa balwa. Mutashabih sai dai bakan ciki da tashi tashin hankula. Ya Ubangiji, ka sa mu zama naka, ka amfanar da mu abin da muke koya muke koyarwa. Saboda ka ya ce a inna la madinun, ma'anar madinuna ay majziyun, wai za a mana sakamako. Ba aka tsallake a taso al-muqallal, hal antum muttali'un? Yan uwa, ba kwa zo mu dan leƙa ba? Wato tattaunawar yan aljanna ne, a mu dan leƙa mana mu gano shi. Sai su ƙi, shi sai ije fattala'a da taglidul lam Imam Warsh, kawai sai ya leƙa. Fara'ahu, yana leƙawa sai ya gan shi fi sawa'il jahim, a tsakiyar wuta. Allah ka kare mu. Kamar yadda Allah yake gaya mana a ƙarshen Mutaffifun, yake cewa subhanahu wa ta'ala, wa idza marru bihim yatagamazu. Wasu arna inda za su wuce kan musulmai da suka dukufa a addini, dan Allah ya jarrabe su da talauci, sai su riga musu sulɗe. Wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. In za a koma cikin ahli, a fito ana takama, ana baza kafaɗa, an sa riga, an shiga mota, an yi kaza, ana ƙarya, ana kamathalin duniya kamathalin lahira, saboda babu ƙarya. Ai yadda suka ji daɗi a duniya haka za su daɗi a lahira. Wa ya gaya mu? Saboda haka suna irin wannan, suna yi wa muminai iskanci, suna yi musu wato izgili. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu wa idza ra'awhum, duk sanda suka ga muminai suna ƙara bin Allah, kuma yana jarraba su. Dan abin da yake zama fitina gare su, su ga kana kwatantawa kana bin Allah, amma Allah ya jarrabe ka, ka rasa can, ka rasa can. To duk sanda suka gansu sai su ce inna haula ila dhallun, kai wannan sun bace. Wai saboda su sun ga sun kauce hanyar Allah, yana musu istidraji, yana ba su abin da suke so. Su kuma wanda suna bin hanyar Allah, yana jarraba su sakamakon sabukan su, yana karkade musu, sai suna cewa ai wa'annan batattu, inna haula ila dhallun. Allah sai wa ma ursilu alaihim hafizin, ba ta su aka sai su kula da su ba. Sai Allah ce fal yawma, takwas kenan, a yau kuma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun, ai mu'minan kuma za su zo su yi wa kafiran dariya, alal ara'ik, bisa karaku, yadhakun alal ara'ik yanzurun, akan karaku a kishin gida suna kallo ɗai ɗai. Allah ce hathuwibal kuffar ma kanu yaf'alun. Dai an riga an saka wa arna abin da suka aikata. Ubangiji ka samu cika da imani. Qala tallahi, in ka ji tallahi rantsuwa ce wadda take kunshe da abin mamaki. Kai, na rantse da Allah. Ita shi guda shida ce tallahi a Qur'ani, fallahu da falillahi da tallahi duk guda shida shida. In kitta la turdin, iris ya rage ka ɓadda ni. Nawa aka samu waɗanda aka ruɗe su da kuɗi, mulhiduna suka raba su da addini, sun raba su da addini.
Da kuɗi da mulki da wato wankan ƙwaƙwalwa, wanda wannan abubuwan da aka biyo mana da shi ta harkar tasiri na daga cikin hanyoyi na mulhidai da za su bi ka su raba ka da Allah. Ana cewa Qur'ani, Qur'ani, sai a zo Qur'anin ba a sama shakka, sai a zo ga baki ɗaya, sai a zo a ɓata wa mutum tunani, sai ya zama ya ce bai da akwai Allah ba. An sami irin su da yawa. Allah ya kiyashe. Walaula ni'matu rabbi, in ba dan ni'imar Ubangiji na ba. Mece ce ni'ima mafi girma? Ita ce musulunci, ko baka da koko Alaji. Ballantana a ce Allah ya maka musulunci kuma ya baka kwaban, subhanahu wa ta'ala. Ƙarshen ni'ima ita ce wannan: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. A cikin mutanen da Abu Hurairah radiyallahu anhu yake ba da labarin ahli suffa, su 70, mafi yawansu abubuwan daura kawai suke da shi, wasu kuma kisa ne gwadane suka yafa suka daure shi. Mutanen da Allah yake cewa ya cika musu nima, wa'annan din mutanen da na sahun baya a wurin sallah ake cewa su daina ɗagowa, mata su daina ɗagowa, sai sun ɗago saboda al'aura suna bayyana saboda ƙanƙantar kayansu. Su Allah ya ce wa atmamtu alaikum, ad-damir damir mukhatabin, su ɗin da kake tun da kake gani ba su da motoci irin naka, ba su da gidaje irin naka, ba su da mata masu ado irin naka, amma su Allah ya kira atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da kuma wannan musuluncin Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ka gaya musu da falala Allah da kuma rahamarsa. Ta ce wannan musuluncin ba ku abin nan ba. Fa bidhalika falyafrahu, da wannan za ka yi alfahari, ba wani abin duniya ba, ba wani abin duniya ba, ba mallaka ba, ba na ka neman abin duniya ba, amma addini ka zama gaba da duk abin da ka wato ainihin wannan, domin a gaba addinin ne zai ma amfani, ba abin duniyar ba. Za ka tara, za ka mutu, za ka bashi. Allah ka sa mu cika da imani. Hal dunya wa ma fiha jami'an siwa ru'yal manami aw al ghubari. Yo, wata duniya wata aba ce da ma cikin ta kakaf, ai kamar mafarki ne ko kura ko ta tashi ta wuce, amma lahira ba haka bace Alaji. Allah ka sa mu cika da imani. To ashe duk wanda ya gan shi akan daidai, ni'imar Allah ce, ni'matu rabbi. Shi sa Annabi alaihi salam ya ce innahu lan yudkhila ko la yadkhul la yudkhilu amalu ahadikum aljanna. Yace kun ga ba yadda za a yi a ce wai tsagwaran aikin ɗaya ku kai shi aljanna. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, ko kai duk aikin ka? Yace illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi min wa fadli. Yace iko ni in ba Allah ya rufe ni da ni'imarsa da falalarsa ba. Shi yasa su kansu yan aljanna bayan sun shiga su dinga tunanin yadda Allah yake dora su akan shiriya, sai alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Kai, ai mun gode Allah da ishirye mu dan ya ba mu wannan hanya ta aljanna, dan ya ba mu aljanna. She duk sanda kaga Allah ya sa kayi sallah, dan ya baka aljanna ne. Duk sanda kaga Allah ya sa kayi tsoron sa, dan ya baka aljanna ne. Ashe duk sanda kaga Allah ta'ala ya hada ka da wani aikin alheri kayi, dan ya baka aljanna ne. Wanda Allah bai so ba, bai sai mu'amala da Allah ba, sai wanda Allah ya so shi ke mu'amala da shi. Shine sarkin da ba a samun abin da ke gunsa sai ta hanyarsa. Duk wani wanda ba Allah ba, za ka iya samun abin hannunsa ba ta hannunsa ba, ana iya sa shi maka dole. Allah ne kaɗai ba a samun abinsa sai ta hanyarsa shi kaɗai. Shi ne sarkin da ba a binsa sai ya so a bi shi. Subhanallah, la ilaha illallah, la malja min Allah illa ila Allah. Duk abin da ya dame ka, in dai Allah ne ya sama, to ba mai iya tserar da kai ya raba ka da shi, sai dai Allah ne ya tserar da kai. Allah ta'ala kai mana maganin musibi. A taƙaice sai kun mutu kaɗan abin da malam ya ce saboda yanayin lokaci. Malam ya ce fa akhbara subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya ba da labari anna ahlal janna, cewa lallai yan aljanna, Allah ka samu cikin su, aqbala ba'dhum ala ba'd, wasu za su fuskanci wasu, yatahaddathuna wa yas'aluna ba'dahum ba'dha, suna tattaunawa suna tambayar juna, an ahwali kanat fi dunya, dangane da wasu halaye da ta kasance a duniya. Fa afdat bihim al-muhadatha, sai wannan tattaunawa ta ci gaba da su, wal mudakara, da ita mudakara, ila an qala qa'ilun minhum Har a samu wani a cikin su ya ce, inni kana li qarinun fid dunya, ka ina da wani abokin aiki ko ogana ko abokin aikin mu ko yaron gidana ko, amma a duniya yake, tun a duniya yunkirul ba'a, shi yana inkarin wai za ta shi kiyama, wa daral akhirah, yana inkarin gidan lahira, wa yaqulu ma hakahu Allahu an, iya ma faɗin abin da Allah ya kaito game da shi na cewa innaka laminal musaddiqin, yanzu kai wani kana cikin masu gaskata nan da ake cewa bi anna nub'ath, wai mu za a tashe mu, wa nujaza, a mana sakayya, bi a'malina, da ayyukanmu, wa nuhasabu biha, a mana hisabi da ita, ba'da an mazzaqana albina, bayan tsufa ya rududdige mu, wa kunna turaban wa 'idama, mun riga mun zama kasusuwa da kuma ƙasa. Thumma yaqulu al-mu'minu li ikhwatihi fil janna, kawai sai mu'mini ya ce wa ƴan uwansa a aljanna, Allah ka samu cikin su, hal antum muttali'una fin nar, a ba kwa zo mu leƙa wuta ba, linanzura manzilata qarini hada, dan mu je mu gano matsayin wannan abokin nawa, wa ma sara ilai, da abin da ya komo gare shi. Hada azharu al-aqwal, ya ce wannan shine kaulin da yafi bayyana. Wa fiha qawlani akharan, a wannan fassarar ayoyin akwai wasu kaulukan guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki shine annal mala'ikata taqulu li haula, mala'iku ne za su shigo cikin zancen sai su ce musu almutadhakirin, wanda suke tattaunawa, alladhina yuhaddithu ba'dahum ba'dhum ba'dha, wanda juna suke tattaunawa, su ce hal antum muttali'un, shin ba kwa zo ku leko ba? Rawahu Ata an Ibn Abbas. Wannan athar din a fassarar Ata ne Ibn Abi Rabah ya rawaito daga Abdullah ibn Abbas ibn ammi Nabi radiyallahu anhuma wa ardahuma. والثاني قولي نبي إنه min qawli Allah, Allah ne zai faɗi wannan azza wa jal li ahli aljanna, ya ce wa ƴan aljanna, yaqulu lahum, sai Allah ya ce musu hal antum muttali'un. Subhanallah, wani jin daɗi, suna zance ma Allah ya shigo zancen su, ba za ku zo ku leko ba. والصحيح القول الأول, أما صحيح زنتين شيني وانسان فرقو, وأن هذا قول المؤمن لأصحابه ومحادثه, wannan magana ce ta mumini da zai gaya wa abokansa da wanda suke tattaunawa tare da shi. Wasiyaqu kulluhu, siyaqin gaba ɗaya, wal ikhbari anhu, da kuma ba da labarin a game da muminin ne, wa da hali qarinihi, da halin shi wannan abokin gwamin nasa. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce shine Ka'abul Ahbar, bainal jannati wan nari kuwan, tsakanin aljanna da wuta akwai wata wato mahada, kamar kace taga. Fa idza arada al mu'minu an yanzura ila aduwwin kana lahu fi dunya, yayin duk da mu'min yake so ya ga wani makiyinsa da ya kai kafiri a duniya, ittala min ba'd tilka alquwa, sai ya leka ta ɗaya daga cikin wundunoni, sai ya hango shi, ya ga wani katon kafiri da yake cutarsa a duniya, ko shugaban da ya cuce ka yi maka shugabanci kafiri. Wa qawluhu ittala'a ay ashrafa, da ya ce ya leka kenan. Qala Muqatil, malam Muqatil ibn Hayyan rahimahullah ya ce lamma qala li ahli aljanna, wancan magana ta Ka'abul Ahbar ne, wanda yana daga cikin masana ilimin Taura da littafin da suka gabaci Qur'ani, kuma ya musulunci, yana cikin tabi'ai, radiyallahu rahmatullahi alaihi. Yace qala Muqatil lamma qala li ahli aljanna hal antum muttali'un, sanda ya ce wa in aljanna ba kwale ko ba, qalu la, sai su ce da shi anta a'rafu bihi minna, ai kai ka bi sanin sa. Fattala fattali anta, kai din dai ka leko. Fa ashrafa, sai ileka, fara'a qarinahu fi sawa'il jahim, sai iga wannan abokin gwamin nasa a wuta, a tsakiyar wuta, Allah ya kare mu. Walaula anna Allah arrafahu iyyah, ai ba dan ma Allah ne ya sanar da shi shi ba, lama arafahu, ba zai iya gane shi ba. Laqad taghayyara wajhuhu, fuskarsa ta canza, wa launu, launinsa ya canza, wa ghayyarahu al'azabu ashaddu taghyir, azaba duk ta canza shi mafi tsananin canzawa. Fa inda aqal, to nan ne sai ce tallahi in kinta la turdin, ka rantsuwa da Allah da kirs da karbatar da ni, walaula ni'matu rabbi, ba dan dai ni'imar ubangijin mu ba, Allah ka lulluɓe mu da ni'imar ka, la kuntu min al-muhdarin, da kasance cikin wanda suke halartattu a wuta. Ai kinta li tuhika ni, kiris baka halakar da ni ba. Walaula an an'ama Allahu alayya bi ni'mati, ba dan dai Allah ya mun ni'ima da ni'imarsa ba, la kuntu min al-muhdarin ma'aka fil azab, Da ni ma ina nan tare da kai a cikin azaba. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun. Sai 'yan aljanna su fuskanci junansu suna tambayar juna. Qalu, sai su ce, inna kunna qablu, lallai mu mun kasance kan yau, fi ahlina, cikin ahalinmu, mushfiqin, muna tsoro. Eh, kamar da muka fassara a su. Fa manna Allahu alaina, kawai wannan ishfa'in da muke, mi alheri, in yi sharri mu tuba, mun yi sakaci mu tuba, tsoron nan ne yasa sai kawai Allah ya cin mana da baiwarsa, kawai ya mana alheri. Wa qana azab as-samu, shi kare mu daga azaban nan ta tafasa ta wuta. Inna kunna min qablu, mu ko dama mun kasance kafin yau, nad'uhu, muna roƙon Allah, muna bautarsa da mun imani da shi. Innahu, annahu, cewa lallai Allah, huwal barrur rahim, shine mai nagarta, mai kirki, mai ma ba dan halinka ba, kuma mai tsananin tausayi. Allah ka tausaya mana, kai mana rahama. A yayin da za mu kwana a nan, abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ya barru ya rahim, ya barru ya rahim, ya barru ya rahim, ya barru ya rahim, ya barru ya rahim. Allah kai mana rahama, kai wa iyayen mu rahama, kai wa malaman mu rahama, ƴan uwan musulmi Allah kai mana rahama ga baki ɗaya mu ya rabbal alamin. Ƴan uwanmu na Gaza da Palestine, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah kai mana maganin Isra'ila, Allah ka sa ƙarshen ta ya zo, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka karya kafirci da kafirai, Allah kada ka ba su nasara akan musulmi ko da raunana ne musulmin, Allah kada ka ba su nasara Yahudawa akan su, Allah ka kawo ƙarshen su da masu koya musu baya. Allah ka taimaki rayuwarmu, Allah ka taimaki addininmu, Allah ka haɗa kan musulunci akan tafarki madaidaici, musulmi akan tafarki madaidaici. Ƙasar mu Allah ka yaye mana fitintunu da tsada da masifa da rashin kuɗi da bala'i. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ba mu ruwa mai amfani, damunan mu kai mata albarka, kawo sauƙin rayuwa. Allah ka kawo ruwa mai amfani. Allah dukkan abubuwan da muka sa gaba Allah ka taimaka mana ba domin halin mu ba. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya man yara ma fi ad-damir wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u, ya man yurja lish-shada'id kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u, ya man khaza'inu judihi fi qawli kun أم فإن الخير عندك أجمع, بالذل قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع, ومن الذي أرجو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع, حاشا لمجدك أن تقلط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع, وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطت كفي سائلا أتضرع، ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن طربت فأي باب أقرع، ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أتبع وأدفع، وجعلت معتمدي عليك توكلا، وبسطت كفي سائلا أتضرع، وبسطت كفي سائلا أتضرع. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.